بسم الله الرحمن الرحيم. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum. Mun dawo, za a ci gaba da nuna mana. Alhamdulillah, da fatan Allah ya sa mana albarka a ciki. Wanda muke mana shi wannan makaranta da wannan masallaci duk ana yi ne, mun zo ne saboda neman albarka, wanda shekara wani abu, shekara 46 kenan, alhamdulillah. Saboda haka sai kuma a haƙuri da yadda za a yi abubuwan suke a al'adun wanda ya sani, kamar yadda kuma da shi ke ba kullum da wannan abu yake an da ba wasa ba, sai dai saboda neman albarka. Muna roƙon Allah albarkacin wanda suka zo nan kujera, Allah ya sa mana albarka, ya sa mana alheri, duk abin da muka samu Allah ya sa albarka. بسم الله الرحمن الرحيم.
ولعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا.
ولعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا.
صلى الله عليه وسلم.
Ila wa hankali ba kana cikin bakin ciki saboda wayannan kana da saboda rashin imani da buƙatar su da wannan littafi Alƙur'ani, bakin ciki. Ku ji a rasu Allah ya yana shiga wani hali, yana shiga damuwa saboda bayan Allah, saboda rai da an yi da an da kuma suna zuwa. Amma wani kuke ya rasu Allah, saboda yana damuwa ga an yi ga an yi ga an yi ga an yi, amma ba za a karɓa ba, to an yi da nuna ya kawo masa sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya rubuta ya za a yi hankali ka na tashi saboda rashin imani da wasu da wani tashi tana sa haji a rubuce baƙin ciki. Saboda mutum ala imani da rashin imani da rashin imani. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma da yake yake faɗa hadisin ma'aikata ya ce ma a cikin hadisin ma'aikata. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam duk abin da zai zama ne, duk abin da yana nema shi ya ji ba Allah ko da halin da yake ciki, Allah ya kira shi yasa ake cewa lokacin da aka zo da lokacin da aka zo da rai da sallallahu alaihi wasallam yake cewa haka za a ji zafin mutuwa, aka ce saboda kai ne baya da su zafin mutuwa ya yi zafi haka. Sai ya ce ummati, ummati, ummati. Ya ce Allah ɗauke ɗauke wa kan azabin wannan mutuwa. Da kowa ya tafi yana magana za ka aka tafi kuma yana magana da al'umma, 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 al'umma. Me ya kamata ya al'umma ta sake kansa? Mu da duk yake so kai da me yadda da Allah ba san Allah duk da yake so ya kamar yake da ba ta wa shi buƙatar da kawai Allah ya yi, Allah ya yi, Allah ya saka wa Allah, Allah ya sa a yi cikin yadda wajen Allah ya san al'ummar sa gaba ɗaya da Allah, Allah ya sa mu da annabi zai so gida zo mun yi imani hankali sa da bai tashi ba saboda
إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا.
إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها
لنبلوهم.
وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. Yace inna ja'alna ma ala al-ardi zinatan laha linabluwahum. Ubangiji ya ce mu ne muka zayyana, wato muka zayyana abin da yake bayan kasa, abin da yake cikin duk abin da yake da ke da gine, komai da komai Allah ya zayyana kasa. A wani waje yana cewa a za mu saka da kamata su ta su ba da
ثم يأكل الناس.
ما يكون هذا
فجعلنا حصيدا.
A wani waje yana ke buƙatar na hasidan Allah ta wato daidai ne Ubangiji yana faɗa shi matsala shi matan duniya kamar daidai da ake yin shuka ne, abubuwa da ake yi su fito, shi ke da lokacin da aka kwaru Ubangiji da yi domin kai sai a zo a share, sai ya zama kamar ba a yi wannan gonar. Wato Allah ya zayyana kasa ake yi cikin da an shi da duk abin da zai yi wannan Allah ya ya bayyana wannan. Allah ya bayyana wannan duniya ne saboda wannan a
لنبلوهم.
da yau Allah ya yi ya bayyana ya gani za ta yaudare mu, wannan abu zai yaudare mu Ubangiji Allah a cikin wani ayyukan masu ba a ko zai da Allah ya ɗaukar da tsakanin wanda za su yi aikin alheri da wanda kuma za su yi aikin farko. Saboda haka Allah ya kawo mana wannan alheri, Allah ya kawo mu duniyar nan ne mu gani duniya ne mu ga abin da yake cikin ta, har za mu yi imani da Allah mu ga wannan alheri. In na gani ne kamar da ya karatun duba da wasu shi dai alheri shi dai abu da zai faru ranar da a duniya. Ka ga yadda wasu da suke jin daɗi da su da ‘ya'yansu da iyalansu da kowa da kowa su, har da ma'aikatansu da kowa da kowa da su saboda duniya tana musu. To amma a lahira akwai abin da ya fi wannan, ya fi wannan duniya ne. Wannan duk kallo ne na lafiya tabbatacce, saboda wannan yake da ɗan ɗin a kai ta ko da lokaci yana iya wucewa. To amma na lahira har abada ke, kamar yadda hadisi yake faɗa na kan yawo bai zama su zama da ke cewa har yanzu wannan rayuwar da muke ciki duk wani muke yi ran da muka mutu rannan ne za ta ba. To duk haka da muke ciki yanzu ko da ya a kowace rana kana iya rabuwa da wani lafiya, kana iya fita da shi yin wahala ne shi ma ko da aka yi zai ƙare wata, in alheri ne ko da aka yi zai ƙare wata. To Allah ya kawo da maka kuma ko sallallahu alaihi wasallam saboda wannan alheri da yake jawo yana zo ku san ba ne saboda da zuciyarsa cikin baƙin ciki, saboda ya yi wannan imani ba, amma ko Allah shi da wani ya kawo da wannan shi ya ba ta wannan Allah ya gargaɗe ya gani har ayyuhu a gaba wane ne a cikin su zai aiki mai kyau ba ta ku aiki mai kyau ko wannan abu duk ko yawa Allah ne tafiya da kuɗi da kama a kan da da saƙon da ɗan tafiya da kama aka hau magana za a yi tsakanin Madina da Makka, aka je da wahala, yanzu ga motoci ga jiragen sama ga addini. In ka duba cewa Allah ne ya yi wannan wanda ba sauƙi abin da a yau duk da shi da a da zuwa a kawo wanda duk da kuma wannan abubuwa ka gane cewa duk ayoyin Allah da motsin da muke yi da duk abin da muke wata aya Allah ka ji ɗan adam Wai a cikin asalinsa wai ƙasa ne aka haɗa, ƙasa ne wanda aka gina ta, aka kawo wani aka haɗa da nan ne ƙasa ba a ikon Allah.
واحد.
Idan ƙasar da ke ba da sai aka sa wani shi da wasu wani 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 mani ne ya zama jini, ya zama kowa a ikon Allah. A cikin wasu ƙasa ne ikon wannan abubuwa. Allah yana maka ne da duba a Allah ko da yake gudanar hikimar Allah ce, hikimar Allah, hikimar Allah. Ya kana wani gani a wannan da ture ne da Allah ba ai da ture Allah ne ya da haka shi ke wannan abu. Amma ka duba ayat Allah, ba abin da yake wani a wannan zamani illa ba ba. Duk hikima Allah ya yi, duk abin da ake wahala da yanzu ba a ba ko ya ne har gida za a kawo ko abin da yake wahala da Allah ya shi da jama'a mu duba Allah, mu duba Allah, abin da kake yi da Allah ya kamata in kun da ya ta zama na da duniya ne da duniya ya Allah ku ga maka da abin da yake ya yake yi a wajen Allah. Inna ja'alna 'ala alladhina kafaru ayyuhum ahsanu amala wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanda Allah ya ce kun ga nan a zai kawo da ayar na suratul Shura, yadda kuma sai da wannan abun gaba ɗaya da duniya da duniya su komai. Allah ya ce muna iya kuma zai yi da kasa bushashiya kamar ba a taɓa yi ba Allah ta bayyana su to bai yi Muhammad. Allah yana cewa zai jawo gudu ya ci da ke yana tafiyar da kuma gaba ɗaya a rana ɗaya da dawo wata halitta ba wa Allah ya yi. Amma ya kawo kuma ne don ya kawo da ya kuma gani ba ya kawo ba da kuma zauna ana kan kuna da gidan haka kawai amma su ne wa ba da na ba ba da ne na da da shi ne da jama'a kun ga ba wannan abu Allah ya kawo duniya ba ba ne ba ko ba ba ba. Sannan ba za a ga ce ba ya kawo da annaba su wanda bayanin cewa wannan duniya ya kawo wannan hayatin duniya. Saboda haka a tsaya a duk Allah, a duk malamai su ko ba da kuma ba tsoron Allah ko da ku ya Allah. Abin da ba Allah ba ta da ba ta shi hankali shi ne. Gode wa Allah da ya yi musulmi, ya yi ɗan adam, ya kawo mana Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kawo mana alƙur'ani wanda malamai kullum suna gaya mana abin da Allah ya ce cikin alƙur'ani. Kamar yadda yake faɗa zuwa da wasu cewa ya bar mana ayoyi guda biyu da alƙur'ani da kuma shi dai alƙur'ani ba zai yi ba, yana magana duk lokacin da yake. Wanda kuma wani da wata cewa ne shi cewa alƙur'ani wato na ajiye shi kamar shugaban ƙasar ku ne ya rubuta wata takarda, sai ya ce yanzu Allah ya ce da takarda da take shugaban ƙasa da Abuja da kuma kuma, amma da turanci aka rubuta ta, kai kuma ba ka jin turanci. Shi ne ya ce da kai ba ne sai ka yi mai neman turanci ya karanta maka da inda shugaban ƙasa ya karanta ya kuma da wasiƙa. To alƙur'ani kan sako ne daga Allah, saboda haka ai ƙoƙari a nema da na kirki su karanta maka rayuwar da ba ka cikin alƙur'ani. Baya hannun kowa da alƙur'ani ya zo da nema da su karanta maka shi ba ta ayyuka da shi. Duk wanda Allah ya yi ne sai ya jarrabe shi da kai za mu yi imani ko za mu ba ta. Sannan ya tabbatar da cewa wannan rayuwa haka take, yadda Allah ya yi ta haka za a yi ta. Ba shi yadda Allah ya rubuta maka haka za ka yi cikin rayuwa, babu canji cikin rayuwa. Tun da ka ga duniya, da yadda hadisi ne yake faɗa da cewa kowace ɗaya daga cikin daga rasa mahaifiyarsa da mahaifinsa Allah ya rubuta cewa za ka zo da mahaifiya shi wannan bawa ba duk saduwa da mace ba ne yake kawo haihuwa, amma wanda Allah ya rubuta za a kawo haihuwa to daga nan in yi kwana 40 yana jini daga mani Ya zama da zama tsoka har Allah ya shirya a cikin mahaifiyarka. Kuma duk abin da za ka rayu a duniya, duk abin da za ka rayu a duniya, a nan cikin mahaifiyarka Allah ya gaya maka shekara da wani ne da wani ne ba ma da ba shekara da za ka yi, me zai faru duka Allah ne da ba mu da wani sai ya yi ya zama da kai ba, amma kuma ya ba ba ya shi ba. Ina kuma sai ka wani ne zai ka yi aha sai ka ji ma ina ta da ya da aka kawo wa ya ce ne, amma ne ko da yi wa ba aikin Allah. Allah ya yi magana ko ne abin da yake so kawai ka tsaya ka zo ka yi shi abin da zai yi da kuma suka kai Allah shi kadai ya yi, saboda duk abin da yake damu da ya ɗan adam, wannan damuwa da kake yi tana damuwa ne akan wannan rayuwa da wannan jikin naka. Jikin da naka shi yake sha ruwa, kai duk rayuwa da za ka yi kana neman da an da ke duka wannan jikin ne. A'a, shi yake shi wannan jiki abin asali shi ne wanda yake shi ne wanda shi ne wanda ya rayuwa, wannan ajiyoyi ne shi kuma ya same su. To ka ga yana rayuwar da ya da rayuwar duniya kawai da ta ba abinci a baka je kana wannan lafiya ba a ya kana sa. Shi kuma Allah ya kira maka wani ba ana kiran ka ne kawai ka zo da abin da ka zo. Shi wannan abin duniya ka same shi. Abin da Allah ya kira ka same shi wanda shi ne gaskiyar magana. Allah ya kawo da mutum ko da saboda wannan abin. Duk wanda ake da lafiya ko ya ke da wani ko ya ke da lafiya da da kuma ko za a yi ya samu ba to ka ne ba ka ji labarin lafiyar nan menene ya a can. Saboda in ka zo wani da ka ce Allah ne, ko ka zo ka ce Allah ne, in ka zo ka ce Allah, ka ce Allah ne, ko ka zo ka ce Allah ne, kuma aya Allah ne, Allah ne ne. To kai aiki yasa idan mu aiki mu a gama wane ne zai aiki mai kyau, saboda idan duniya ta ake mafarki ne wannan abu da muke kallo ba su a duniya a shi abu ne da ba za su tabbata ba, abin lafiya shi ne. Saboda haka ka tsaya ba ka koma wa Allah ba da kiwo wannan duniyar saboda wannan jikin, to ka kai ne ka jawo kanka. Allah ya kiyaye ko ba ka da hujja, saboda Allah ya turo maka annabawa, bayan annabawa Allah ya turo maka malamai kuma ba wasu anbiya su ko ba su da wani aiki da suke ba su ba da ba su da komai, ba komai, ba ne ba ne bayarwa sai Allah. Da kuma abin da yake ciki haka ake yi shi. Kai ɗan jarida ne, kai ɗan shara gida, kai gwamna ne, kai ba duk da abin da kake ciki haka Allah ya yi ka, ba wanda yake da shi. To ba dole maka a wannan wuri, alhamdulillah. Ba wani da wala da ko ko wanda ke haka lafiya ko da Allah ko da ta yi ko da ta yi da Allah ya halice ko da wanda Allah ya yi kan ne da yake za mu yi wannan Allah ko da Allah ya ba da yake shi da ba gaskiya kullum ya ta ko tsoron Allah ko da Allah ya su ne ya su da abin da suke gaya mana da sai yake cewa da mu ba ke magana ko abin da nake Qur'ani ya faɗa da kai ake yi yanzu na Allah ke rayu. Shi ne ruwan da ya yi ya tafi lafiya, alhamdulillah, ya ji ya gani ya ga abin da magana da gaskiya. Wanda bai yi ruwa yana jira ya zo ne, amma sai ka zo to kai ne ba ake magana. Allah ya sa mu mutu wannan jarabawa wanda mun zai.
أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا بآياتنا عجبا؟
Amma duk da aka samu kan da ke kawo min ayatina ha da kuma tsammani ana fara samun wani abubuwa da wata ayatina a gaba ne, saboda yadda aka nuna lokacin da a samun kan da ne ba su waɗansu bayan Allah ya yi su ashabul kahf. Abin da ake ke faruwa, an yi wani sarki a zamanin da a lokacin wasu da ya Sai ya zama duk wanda ya yi imani da Allah ko kuma ya imani da Annabi Isa a zamanin da imani da Annabi Isa, to za a halaka da mu in bai yarda ya yi masa ba. In bai yarda ya yi abin da shi sarki ne son ba, wato ko ta kuma. Aka samu wasu bayan Allah ina kawo aka samu wasu da suka ce kuma suka tsaya a kan hanyar Annabi Isa ne. Inda Qur'ani malamai da su fasara mana da wani da aka yi. Sai aka kawo labarin da sai aka halaka su manyan, sai suka baki da su a jira a ɗakin gurin su a kira su a ja musu kunne, a duk wani su za su yarda su yi su bar hanyar Allah ɗin, su zo su yi wata da huɗu aya da ta da mu Ashabul Kahfi, mutane Ashabul Kahfi wa raqim, wato raqim an ce rubutu ne da lokacin da suka zo suka da shiga rami cikin wajen da aka kuɗi da aka kushe za a rubuta suna da su a wajen. Da jawo da ba ya kan a abin da ake so da ai ba ma abu a cikin ayoyin Allah.
إذا والفتية إلى الكهف فقالوا رب أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا؟ إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا.
Yayin da suka wato wannan maganganu ne da yawa da musamman wannan hali da muke ciki. Saboda hali wato labarin yadda da abin da ya yi saboda lafiya ba sai kuma ce kawai za ta yi za su ce masu waje su yi ta shi ne na wa ruhu da ya rabbana ya da kuma Allah ta da rama muna neman rama da waje da gwamna sa shi ne shi da ba shi ya da wata tafiya ta kuma da bayan an kawo wato ta tafiya ta da tsamani sai ya da wani shi wani da ya zai kuma ya da ayyukan da ya yi mai malami da ta Allah mu je da Allah da ta ce shi ne da shi mu ga da shi da mu shiga da da wannan in ka duba a zamanin abin da ake da da sai ya kusan halayen da suke ciki, irin halayen da ake ciki. Ashe ba wani ba wani ana gaba da wai don saboda a cikin wannan gwamnati. A ce ko ba a da kuma akwai shugabanni da duka al'umma misali ita da aka yi misali ta ko arewa za ka jama'a kowa na kuka, kowa na kuka, masu arziki kuka, sarakuna kuka, masu kuka da kowa kuka, haka ne ana da gida, ana da gida a can, ana da aka yi su.
Rahama a da duk sai mu dawo mu koma ga Allah.
Bayan Allah a zuwa da ya ba wallahi ta malamai Allah su ne haƙƙin Allah, su ne haƙƙin mutane, kuma su ne magada da Allah, su ne magada da annabawa. Da dukkan da ba ya kamata a ce an goma wa wajen da aka su ma da kamar da ake shawara ko da ko mutane ko ya kamata a zona ana shawara da sauran da
A'a, malamai su za su saka mutane akan hanya. Ko kuma ku yadda wallahi ko kuɗi ko
Sai aka yi alƙalan kuma muna da hanyar da ba da kuma mun yi da ba da da amma sun da shi da lokaci ba da mun da kuma lokaci da sun yi shi mutane da wani ba su horo saboda da alama ne wani na kawai sai ya da lokaci da ya yi ba ba hanyar mu a tunanin har yanzu lokacin da babban ƙasa ke ba aka wanda sai Allah ya sa su lokacin su da kawai da na tsaya su suna malamai sun ne ya yi
Kai, wannan ashe mun haɗa musu ilimin mu da ilimin su, wannan abun zai yi girma kenan. Da dabara tun ana harkar malaman arabi a ɗan sa boko kaɗan, komai na ana haɗawa da arabiya da boko, da har aka zo aka shafe arabiya babu ita ko kaɗai, sai zama sauran boko kaɗai ke tafiya. To ga duk abin da ya taso, ya taso da tunani ne irin na malamansu. An yarda harkar tana da kyau, amma mu arewacin ƙasar nan harkar addini, hatta makwabtanmu Kirista Na arewa ko na Najeriya da bai da sauran kiristocin duniya, wannan su tabbatar saboda yarda da Allah. Nan ne za ka ga mutum ranar Lahadi ya bar duk abin da yake da iyalansa ya tafi coci, ya ce ya tafi wajen Allah ne. A Najeriya za a gani bare masallatai kan musulmai. To saboda haka wannan imanin da mutane suke da shi, to dole in ba a fitar da mutane wannan abu ba, to a gani buƙata ba za ta biya ba. Da saboda haka
Za mu yi karatu na gaba da abin da ya tsanani, ana kama mutane, ana kashe su, duk ba su imani da kuma ba suka riƙe su ba da su zauna a wannan rayuwa da zarar da sun je can su ne wani gudu dole hana wannan su ya kare. To ashe kuma da ba musulmi yadda hanyar da muke cikin nan, wallahi ba abin da ya yi sauran ba. A koma ga Allah, a riƙe ƙofar Allah, a yi ibada, a riƙe Alƙur'ani, cike da mutum da imani da Allah, Allah ya so ka. Ka zama masoyi wanda Allah ya ce, masoyi yawan ibada, Allah ya so ka. Ka yarda da halin da kake ciki da kowa ne. Yadda Allah ya yi ta ba wanda ya canza. In mai kuɗi ne, mai kuɗi ne, in tana da ne, tana da ne, amma duk da kuɗi zai da a rayuwa. To wanda Allah ya wanda ya ji tsoron Allah.
Za a ce ya ce inna akramakum indallahi atqakum. Amma ka zo yadda ka gangan nan, yankan farce kake yi, a'a wanke mota kake yi, a'a baka ba da wani sana'a, amma dai ka yarda da mutunci, ba za ka je ka yi amfani da kai ba, za ka yi kai amfani da kai a saba wa Allah don ka samu kuɗi ba. Komai za ka yi ka san me hukuncin sa ciki, ba ka zo kai ni wallahi sai na yi kuɗi, ni ko ta ina ni dai kawai kuɗi, saboda yanzu rayuwar duniya wallahi wallahi in ba kuɗi wallahi ba za ka iya komai ba. A'a, ba haka ba ne. In Allah ya za ka samu kuɗi za ka samu, in abun sayan kuɗi ne Allah zai kawo maka kuɗi. Kamar yadda muke kullum kafin shi, in Allah ya kaddara abu naka ne, ko ba ka da ko Allah zai kawo maka abu. Har muke cewa yanzu kowaye a duba wanda ya fi kuɗi a Najeriya ya shiga motar wakila naira miliyan 900 ko 1 biliyan kuɗin tsadar motar. Ni kuma Ibrahim ɗan talaka wanda ko kwabo a juna, Allah ya rubuta a cikin wannan wata wannan motar biliyan ɗin da sai na hauta, kuma kyauta za kyauta yadda yake gadara ta sace da kuɗin sa ya saya, ni ma haka Allah zai kawo min gadara, yadda Allah ya rubuta min zai hau, ni ma haka zan hau wannan mota. To ko dai abu ɗaya, abu biyu, ko Allah ya kawo kuɗin sayan motar yanzu in je ni ma in sayo motar kawo ta hau, ko kuma wani bawan Allah kawai ya sayo motar ya kawo ni, me ya mara mu da shi? Kai kawai ka yi asarar lokacin da baka tsaya ka bauta wa Allah ba, ka kuma ni ma sai na sayi wannan motar, ni ma sai na Allah bai rubuta maka ba.
Ba ana ka je ko ibada, ba ana ka nemo kuɗin da kowa ke ibada, amma abin da ake yi, ka nemi kuɗi na alheri, ka nemi kuɗi na halal. Ba ka da hankali ba, ba abin da ya ba da hankali a daina da duniya. Shi yasa ma Allah ya yi sassauta mana zuwa ta muke samun sallah biyar, wato duk sallah za ka je ba da ko ba ka da kokoro aka ce, amma kana da lafiya na zuwa ganin shugaban kasa in Ibrahim ya shiga fada, ina ganin talauci ba da zai da shi ne ba ka da kuɗi, amma kuma fada kullum za ka je fada shugaban kasa. Ai amma wani wani da za ka wani da ya zo na da ka abu da ne zama da dole ba. To shi ne Allah ya nuna da fada sau biyar a rana. Sai ya aka ce kai sallah a cikin jama'a saboda abin da faru. To ko abin da zai jawo ne, amma duk abin da ka sani ya ce wallahi ko da ya ce Allah ya sani Allah zai kawo shi ko da ko da da Allah har abu ya ya Allah ko ba ba ya ga da ya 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 eh
Da to kuma da abin da Allah ya ga da kan wannan da yake sun ni ma da da ya yi da ba ko da muna tsaya wa ko mu da ko ce da ba abin da aka manta bai. In Allah ya kawo zamanin wahala haka yake so, amma ba da a wahala a babu shi ya ci akwai da wasu wanda wa kuma da suna tafiya a cikin cewa kai ne Alƙur'ani ya ba mu sirri ko ana wahala ne yake da ko Allah ne kai wani misali. Amma duk abin da kake yi wallahi Allah ne ya ba hankali ya zo bai da subhanallah. So nawa ne mutum ya sa ya kan mota, a shi gawo da shi bai sani ba, wannan motar kawai ɗinsa ne, amma ya kai Allah ya kuma ya ɗauki da shi bai sani ba, amma ya samu ya da motar, a'a, amma yana sallah kullum, yana istighfari. Akwai yin da ya ba da yaso yana istighfari a cikin motar da ba da wani duk da Allah ya ce a motar zai zo kai da a motar, amma ya hau motar yana da tunani ba sai a motar ta ji ta yana yana girma, a motar ba ya hau yana istighfari ya san kawai ya ya ya. Ko ne da shi ɗan abu ne na da kan duniya, kan kuma da hankali ka a kan haka da kanka ne, amma ya koma koma a koma koma a koma yau da a koma yau da Allah shi ne kai kuma wallahi wannan shi ya wa gaskiya, shi ne magana gaskiya sai aka ga ya tura mun cewa babu ƙarfi sai Allah, babu bayarwa sai Allah, mu imani da Allah, ba mu ke so Allah ba. Ta tabbata in kana zuwa fadar Allah a kan lokaci, tana da duk abin da Allah bai baka ba, wallahi shi ne alheri a gare duk da alheri ne ta ce Allah bai ba wanda ne ke ba da shi. Sai da kai bawan Allah, sai kuma kana ba da Allah, waye ne ke bayarwa? Ba Allah ne ko kuma kana zuwa ba da shi. Kuma don Allah ya ba wani wani abu ne ba da wani da ne ba ko ba a gare ne Allah ko bai san da bai san da kan lokaci ba, bai yi kaza ba, ibada shi ne zai shafe ka wannan ne yake, amma duk wani abu da ya saba sa kansa abin da ka rasa in ba ka tsaya a ƙofar Allah ba ka yi saboda Allah shi ke kula sa ba da ya kuma da abin da yake rubuta da ba ku ce ba, lakin da zai kawo maka wannan naka Allah ya kar ka bari duniya da ruɗe wannan abubuwa da ake da mutanen duniya suna abubuwa, suna shiga abubuwa ba wanda ba suna shiga abubuwa ba wanda ba, amma sai da duhu duk shi ba suwa ta abinci ba ko shi, amma makwabcin sa yana da yunwa daga jama'a da wanda ya ta arziki bai amfani ba. Ba Allah ne ya Allah bai hana sa ne ya kai kuma sai da gida da gida da gida ko kai ba da ba. Ai Allah ya hana, amma da ta yi ko da ana wani ko dai ko da ana tana ci ana kawo talakawa kuma ya ci abinci saboda Allah ba sai ka a wannan arziki yayi wannan ba alheri. Shi ne wannan abin da da mutane ake kushe su yana cikin wanda Allah ya ba wa arziki da yake aiki Allah da arziki, to wanda shi ne arziki. Amma duk arzikin ka, duk abin da aka baka, ko mulki ko menene, wallahi tun dai Allah ya saka maka tausayi bayansa bai yassare maka ba kai kan ba Allah ya ka an da ne kuma ya ka wa shi da wannan da wannan abin da aka shi ka kawo da ba.
فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا.
To har yanzu dai muna nan sun je wajen da mutane a samu kan. To a fassara ta da duniya yadda ake cikin Allah da Allah da ke duniya ba ne Allah da shi ne Allah da ne wanda su ba komai ba kowa ba komai sai Allah shi ne kuma har yanzu. Duk labarin da kuma ake faɗa yanzu zamanin da ne an yi wa abubuwa sun wuce da kan makana kuma aikata da wajen da wani zama ko zama duk abin da kake gada a zamanin da aka yi zuwa da aka yi samudawa, an yi zuwa mai adawa, ko da ya ke shi da irin abubuwa, amma duka sun zo labari Wanda suka zama sun yi aikin alheri mun samu labarin, waɗanda kuma suka zama ba su yi aikin da ake yi. Kira da muke ga mutane da ƙasa da da shugabannin gaba ɗaya, haka Allah ne. Hakika in Allah ya baka wata dama da za ka taimaki al'umma, za ka yi wa al'umma aiki, to wallahi ka da wannan dama amana ne, kullum mas'ulu ala ne. Kai ka ɗauka cewa zaɓe na aka yi, a sayan kuri'a ne, a wannan duk sauƙi ne da zai kai ka wata. To in ya to ka san Allah ya san da wannan zai kai ka. Kamar yadda muka faɗa a karatun jiya, in ana biyan ka salarorinka, kuɗinka da ake kawowa na aikinka a wannan aiki. In kuɗin da kuma ake kawo ko kuma da ake kawo maka daga Abuja a kawo maka sirrinka, to ka sani fa na al'umma ne, ba naka ba. Duk abin da za ka yi al'umma ta samu, shi ne Allah ya baka amana kai aiki a kansa. Duk da yake da nan da an sai iya da wani da wannan da ya ake yi ba ko ma ya ko ma ya ko ma ya ba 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 tun daga duniya ma in an kama ka EFCC da gane da kai kaɗai kake tafiya da kai da kai sai ya da kai da kuma da ba su da ba wanda za a yi da wannan kujerar da wata duniya za ta yi ba sai lafiya. To duk wanda zai wanda ba an kawo kuɗi biliyan da za a turo maka a sai da al'umma su yi yunwa, yara ƙanana marayu sai da gwamnati duke da don gidan ƙofa, gidan marayu. Wannan haƙƙin gwamnati ne, ba wani bibiyar ruwa ya haƙƙin gwamnati ya al'umma ya da shi. Dole Allah ne ya sa ka ya ba ka kai da cewa Allah ya ɗauko maka wala yanzu ba ka je sayan riga ba, ba za ka je sayan cefane ba, ba za ka sayi mota ba, ko wani za a yi maka saboda kai ne ma'aikaci da wannan. Amma sai ka duba da al'umma ta ci yanzu ga rayuwar yana zuwa, abinci ya yi tsada, abinci zai yi tsada. To zai za su za ka iya fito da wannan gaba ɗaya ku ce da ba wannan watan da ke maka ba ko abu da yake za ka sayi abinci, za ka taimaka wa mutane saboda su yi ba zuwa sa. Misali, to da gane haƙƙin Allah ne a kanka. Kuma ka zo misali muke faɗa wata haƙƙi ne da su zama almajirai da kwanta. EFCC ko ICPC ko ICPC da
Wallahi dole irin wannan da ya kawo da wani da ya buga da ya ba da wata buga da ya ba da ya wani ya ba da ya security da ya ba da suna da su kuma da yau
Wallahi ya ce maka wannan Allah ya yi wa kai rabu da hanya ya yi da ya yi shiga.
Kar ka yarda ka ce wanda kake so za ka saka musu wasu ba da kai yawa ce ka. Wallahi ranka ne ka dole wanda kake so shi zai kulle ga EFCC. Ce gaskiya ne ma. Kuma ba Allah haka yi. Ka bar su can su yi ta rikicin su, kai dai ka gama ka gama lafiya. In yana da karatun nan ya san wane ne shi. Na ce gama ka ɗaura su, ka ɗaura su kawai, ka je can ku zaɓa waye ku ga ku wanne jama'a su ko ka bar su da kayan su, wallahi duk wanda ka saka. Yace shi zai gwamna, Allah ya ba su ƙarfi za ka iya yi, amma shi zai kulle ka, shi zai ci maka mutunci kai da iyalanka. Kuma waɗannan mutane su shiru, ai da shi ya zamo shi ba ruwan to, amma yanzu suka zaɓa masa shi ba, ya isa ya taɓa shi, su za su daga a ranka yi wannan mai gida ɗin ba mu oga, aka oga ku yi, kuma daga su sai ya bar su su yi kayan su. Kuma da duk inda aka yi, a yi adalci. Kai waye ne wani ɗan adam? Rike jin kanka sai na ga dama na da wannan. Kaje kana na ɗau wanda zai tayar maka hankali. Ka ba wa, ka kowaza wa Allah al'amarinka. Kawai yadda Allah ya yi ka zo, kai kuma ka zo ka zo mutumin Allah. In kai da sai ka kai wahala ka samu mulki, to kai yanzu ka zo ku sa ka kare cewa abu ba sai da hankali za a yi shi. Ba dole, ai sai wanda muke so, sai wanda shi kenan da kai sai wanda muke so. Allah ne baka dama ne yanzu Allah ya baka dama wannan damar da ya baka din, yau yau gobe ne kuma wasan amalar. Ya baka wannan damar da mai gargaɗi kana da hankali za ka taimaka wa kanka, ko wannan damar da ya baka za ka yi hauka da ita. Wannan damar da Allah ya baka ne, abin duk kake so za a yi maka yanzu. Komai. A wallahi ba kai sai wannan sunan da almaliku da Allah ya sa a hannun shi kowa yake ne yake kallo. Wani ila ma sun koma bayan layi da suke son na kada baki. Ai oga kai mu je ba duk abin da shi oga mu je duk ai oga duk abin da kace shi ne kawai. Ko ma me? To kai mai cewa oga ka ga sharri da kake ce oga yake yi, to kai ma maka idan ta ka magana zuwa. Saboda kai son zuciya ke. Ka ɗora oga, in ka gaya mai gaskiya zai yi, amma ya so da son zuciya ka kashi a yi. To dalili yawanci abin da kuma yasa ake samun wannan fitinoni a cikin al'umma kenan. Dole al'umma ta zama ta kowa da kowa. In kai shugaba ne kowa da kowa ne. Gari garin an san dai ba zai yi ba zamani ya, amma zai yi tunda mulkin iri ɗaya ne. Sai ya wani ya yi yawo cikin al'ummar ƙasarsa yana ganin me suke ciki. Me amfanin security da kake da shi? Tura su a jiya kai da ake da wahala. A nan ɗin ne za mu iya samu a gari, a anguwa, a waje. Wani yanzu yana cikin ɗaki yana kwance. Bai fi ₦10,000 ba kuɗin asibiti ko kuɗin magani shi. Amma bai da shi, bai da kuma wanda zai ba shi. Amma kai mai mulki amana ne a hannunka. Me ya kamata ka yi? Kana da wanda suke bi anguwa anguwa suna kallon me yake faruwa wa al'umma don ka sauƙi musulmi. A'a, aure ne, wani bawan Allah yana da 'ya'ya sun girma, ba su sun isa aure, amma ba mutum da zai aure da su. Musamman cikin wannan fitina irin halin da muke cikin a arewacin Najeriya. Wai a ce maka kai za ka haifi ya, kai za ka tarbiyyantar da ita, sannan kai za ka aurar da ita, sannan gadon da mijin ma zai kwanta kai za ka saya da shi. Aka ga wannan ya kamata a duba wanda yake da hali, in ni ne zan auri ɗanka, da ni da kai mu zauna a yanzu da mun zama family. Ba mu da katifa, ba mu da gado, ka sai a yi mata. A gwamnati ta tura, Allah ya saka a yi gwamnati da su suke irin ɗaurin auren Zaurawa da irin wannan mutuwoyi yana da amfani saboda rage lalata a cikin ƙasa. Gwamnati ta samu zaman zuwa da mutane da suke wannan gwamna ko shugaba ana gaya maka alherin lahira ne. Akwai rahaman da Allah ya ajiye musamman saboda wanda ya ba mulki a duniya. To yaya in kana da wannan aikin alheri? Yaya in kana da yin wannan aikin alheri? A bisa asibitoci, a je a duba, a ba da magani, ko ina duk wani abun da ya kamata a taimaka wa mutane, ka fara damuwa da mutane da kake mulki, kai ka bar wa Allah kanka, kai Allah zai bar da kai. Alkhalqu iyalullahi ahabbuhum ilayhi anfa'uhum iyali. Allah yake dukkan halitta family ba dukkan halitta nasa ne, amma wanda Allah ya ce ya fi so wanda ya fi musu, wato wanda suka amfana, wanda ya fi amfana da su, amfana da su. To ka gani Allah ya baka kai babba ne, ga arziki kuma akwai shi. Wannan muna magana ba babu ba ne, akwai shi, amma ka duba ainihin yaran na kana gano yawanci lokaci in gwamnati ta tafi, in wata ta zo sai ka sake shiga rikici, a wannan ya fara aiki ya kashe biliyoyi, shi ba zai karasa ba, saboda bayan kuma kuɗin state ne aka yi amfani da shi aka yi wannan aikin, ya za ka yi ba za ka ƙarasa ba, in kuma baya ko ka ga ai amfani da shi. To yaya ta zauna ka ce ni in Allah ya ta shekara 4 sai na yi ƙoƙari na fahimci ilimi na yara, ilimi yaya zan yi yaƙi inda abin da zai ci ilimi, ka gyara kuɗin malamai, ka gyara makarantu. Saboda ne in ka ɗaura a kan wannan kashe, in Allah ya da shi ba wanda ya zo zai iya ɗaurawa a kan wannan, ka yi abin da zai taimaki al'umma kuma ya zarce ka. Don al'umma duk da ba ba ta karatu ba, to an cuce ta. Yasa su wasu Turai kowa sai ya yi karatu kyauta. Saboda ne, saboda a cikin wayan da suke karatu a cikin su ne shugabannin su ne. Shi shugabanci Allah ke ba da shi. Talaka zai aiki sarki, sarki zai aiki talaka, mai kuɗi ya aiki talaka, talaka ya aiki kuɗi. Ba duk ba wanda ya sani a cikin wannan sai ba sai Allah. To gashi ne Allah ya rubuta mini, wataƙila ni ne shugaba misali, na shugaban ƙasa, wani shugaban misali, wanda shi ne shugaban ƙasa ko wani abu misali, shi na kuma an bar shi ko yana ta yawo, ba a kula da shi ba, kuma lokacin shugaban ƙasar ya yi, ko dole da Allah ya rubuta ya dole sai zai yi. To baka ba shi karatu ba, baka ba shi tarbiyya ba, to za a samu shugaban ƙasa mara karatu, za a samu mara tarbiyya, saboda ko ku cuce shi al'umma, ko ku cuce ka kai shi. Amma yaya da kowa ya karatu bai da su Turawa suke yi? Har kowane time komai ya fara ko automatic an samu mutum. To da ba wai lissafi ba ne don kana da kuɗi ka ɗibi ‘ya'yanka kaɗai ka kai su makaranta su kare. A'a, an yarda ‘ya'yanka za ka iya kai su, an yarda ‘ya'yanka za ka iya kai su wata makaranta mai tsada misali, amma ‘ya'yan talakawa ma ka kai su makaranta. Wallahi da wannan tunanin mu koma baya, Allah ya ce su. Wallahi ba haka ba, al'ummar ta mu duk da kuma ke yi nan a dare ɗaya Allah na ya canza ta. Sai ka sai addu'a, sai Allah. To ai ba zo da malaman ka shirya addu'a ba yadda za a yi, ko kuma ku zo da shugabannin mu, yaya za mu yi, ta ina za a kawo. Duk abu a hannun Allah ya da kyar da mara kyau da duk Allah ya. Amma Allah zai gyara ku ne in kun gyara kanku. Allah ya taimake mu, Allah ya gyara mana al'ummar mu, Allah ya taimake mu, Allah ya taimake mu.
Amin.
Allah duk abin da za mu yi ba saboda kai ba, Allah ka raba mu da shi.
Amin Shehu.
Allah duk abin da za mu yi saboda kai ko ba mu san yadda yake, Allah bai za mu yi shi.
Amin.
Albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a a riƙe Allah. Jama'a a riƙe Allah. Maganar shi kenan. Maganar shi kenan. Don mu samu wannan alheri. Allah ya taimake mu. Allah ya maimaita mana. Allah ya sa mana alheri a cikin rayuwar mu gaba ɗaya. Kasar mu Allah ya kawo mana lafiya da zaman lafiya. Barkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka iyayen mu da alheri. Allah ya kai iyayen mu, gidan malaman mu, gidan shehunan mu, sai na Allah ya saka mu da alheri. Allah ya saka mu da alheri. Duk abin da yake nufi cikin almajiransa da ƴaƴansa ya tabbatar masa da shi. Barkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fatiha da salatul Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.